Ce ku saurara ku ji, lallai asararru na hakika su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, suka yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Allah sai ce ala, ku saurara ku ji, zalika huwal kusuranul mubin. Wannan ita ce asara bololo, asara a fili. Me asara? Allah ce wadda ya asaran kansa. Me asaran kai? Shine ka gama wannan rayuwar kuma a ce kai dan wuta ne. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ce sama da su in sun koma lahira, idan sun shiga wuta, sama da su akwai wani girgije. Allah ya ce na wuta. Wa min tahtihim zulalun. Allah ce ta kasan kafan su ma akwai wannan girgijen. Kaga dai girgije ko na ruwa baka taba ganin shi ta ƙasa ba. Allah ce lahum min fawqihim zulalun, ko wa min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayi da shi. Allah sai ce ya ibadi fattaqun, bayina ku ji tsoro na, inji Allah. Saboda haka hayataka qabla mautik, ribatar rayuwa kafin mutuwa shine tsayawa kai addini. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu dukanmu shine don mu yi addini. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kadaita mu da bauta, sai don su kadaita mu da bauta. Manufar halittar mu shine don mu bauta ma Allah. Yau ka wayi gari ga kanan adifa, ka je kanan ka dawo, ka je kasuwa ka dawo, ka je gona ka dawo, ka kai 'ya'yanka makaranta ka dawo. Duk wannan ba don shi Allah ya halicce ka ba. Ya halicce ka ne don ka yi addini. Da gona da sana'arka da kasuwarka da ofis ɗinka duka ribar kafa ne. In ka riƙe su ka saki addini, za ka yi ɗan da na sanin riƙe su. Idan ka yi addini ka riƙe su, to ka yi ribar kafa, za ka ribaci duniyarka, za ka ribaci lahirarka. Annabi ya ce hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Kar ka yadda rayuwa ka mata farkar jaji. Kar ka bari sai ran da zaka bar duniya tukunna ka fara ɗan da na sani. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya ambaci wadda suke da na sanin barin duniya. Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. An zo za a cire rai, yana roƙon Allah, Allah a ɗan jinkirta mini abin da na bari na baya da ban yi ba wadda ya dace, Allah ka ban dama na yi. La'alli a'malu salihan fima tarak, cikin abin da na bari Allah ka bani dama. Allah zai ce kalla. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ce ku yi ta infaki, ku taimaka, ku ba da gudumawa, ku ciyar, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Allah ya ce ɗaya daga cikin waɗanda suka samu kansu a wannan hali zai ce ya Ubangiji, ina ma kaɗan jinkirta mini ila ajalin qarib, lokaci ƙanƙani, Allah a ƙara mun ko awa 1 ko awa 2 ko awa 3. Fa asaddaqa, in yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin, in zam daga cikin salihai. Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In kwana ya kare, Allah ya ce bai jinkirtawa. Ga sunan da yawa ayoyin a cikin Alkur'ani. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Duk lokacin da ka ji mutum yana wannan faɗe-faɗen, ta ɓaci. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insan. Allah ya ce a ranar dan adam zai yi shiru, yana ta nazari, yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunanin? Ya kulu, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tona nadama ta, ina ma da ayyukan alkhairi na gabatar. Kaga ya bata lokacinsa a duniya, bai amfani rayuwarsa ba kafin mutuwarsa. Yan uwana masu albarka, ka sani manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka zo ka bauta ma Allah, ka tsaya ka yi addini. Kar ka yadda wata sabga ta ɗebe ka a rayuwar duniya a ce kai ka rabkana ga barin abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka domin sa. Domin duk daren daɗewa da ku haɗu da shi.